Karo na farko tun shekara ta 2008, lissafin shekara 17 kenan, rabon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia ta karɓi maki 3 a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu. Wannan ya kasance mummunar faɗuwa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, yayin da ya kasance ana tseren rububin ɗauke kofin gasar La Liga a wasanni guda tara da suka rage tsakanin waɗannan mabambantan ƙungiyoyi guda uku: Barcelona, Real Madrid da Atletico Madrid, a wasannin da suka rage a gasar cin kofin La Liga. Idan mun yi duba, wasan Valencia ya kasance wasa mai ƙalubale wa Real Madrid, domin ya kasance wasan derby ne. 'Yan mataki na 15 ne suka karɓi maki 3 a hannun 'yan mataki na biyun da suke fafutukar lashe kofin a wannan kakar. Abin babu daɗi, kyakkyawar dama wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wasan da za su doka su da Real Betis an jima, idan suka doke su sai zama musu kyakkyawar dama. Sai ya kasance tazaran maki 6 tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, saɓanin tunanin cewa wasan 'yar Clasico ka iya kasancewa wasan da zai yanke hukuncin wane ne zai lashe kyautar gasar La Liga. Idan Barcelona ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis a daren yau, zai zama tazaran maki 6 tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barca da Real Madrid a tseren teburin gasar cin kofin La Liga, sai ya kasance kyakkyawar dama wasu Barcelona. Daga lissafin da ake tsammani, wasan 'yar Clasico ka iya kasance wasan da zai raba gardama waye zai ɗauke kofin. Daga wannan lokacin lissafin ka iya canjawa. Duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasa na 30 ta rasa damarta, amma har yanzu da sauran tafiya idan mun yi duba da wasanninta. Akwai wasannin da suka kasance wasannin derby ne har yanzu wasu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona. Wa Atletico Madrid tafiya suke yi, za su jira faduwar Barca ko Madrid, wannan shine zai ba su kyakkyawar dama a komawa gurbin su. Da kamar wuya idan mun yi duba da kyakkyawar tafiyar da Barcelona take tun daga lissafin sabuwar shekara 2025. Babu lissafin faɗuwa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, sai dai kunnen doki, nasara ko doshe suna samun maki a gasar cin kofin La Liga. Daga lissafin duk gasussukan da suke doka amma babu faɗuwa, wannan ya kasance kyakkyawar dama wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barca. Bayan Real Madrid ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia, dan wasa Vinicius Junior ya kasance wani ɗan wasa abin kallo a wasan Valencia, duk da cewa yana da takaddama tsakanin shi da magoya bayan su. Daga ɓangaren waliyar launin fata, wannan ya ƙara wa dabin armashi. 'Yan mataki na 15 ne suka doke 'yan mataki na biyu. Menene ya jawo hakan? Hakan na nuna wasan derby kenan, duk ƙanƙantar ƙungiya kuma duk matakin da take a teburi. In dai har aka ce wannan wasan derby ne, ka iya zama ƙalubale. Mun ga misali akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yau. Vini JR ya kasance ya doka wasanni guda 12 tsakanin shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia a duk sussukan da yake doka a gasar cin kofin La Liga tun zuwa sa ƙungiyar. Sai ya kasance ya samu nasarar wasanni guda bakwai. A cikin waɗannan wasannin ya yi kunnen doki guda biyu, sauran lissafin faɗuwa. Haka zalika yau ya faɗi. Shi ya kasa samar da ƙwallon penalty daga mintunan farko a minti 13 da Real Madrid ta samu dama, sai ya kasance daga bugun kusurwa shi ya ba su ƙwallon da suka yi farkiya. Bayan Valencia ta fara sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwallo, daga ƙarshe kuma sai suka yi musu late comer ɗin da Real Madrid suke batu a kanta. A wasanni guda 12 da Vini ya doka tsakanin shi da Valencia, ƙwallaye guda takwas da assist guda ɗaya samar da Real Madrid. Zuwa wannan lokacin zamu ce ya ga samar da ƙwallon farantin da ka iya ba su nasara. Lissafi sai canza, Real Madrid ta yi rashin nasarar maki 3. To ya kenan idan Barcelona za ta gwabza da ita da Real Betis a wasanta a gasar cin kofin La Liga da ya rage? Wasan zai kasance abin kallo, musamman idan mun yi duba da kashin farko, 2-2 aka karkare tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barca da Real Betis. A wannan lokacin da kyakkyawar tafiyar da ake a gasar cin kofin La Liga, wa Real Betis a watanninta guda shida na ƙarshe babu lissafin faɗuwa. Ita ma Barcelona haka lissafin yake. To za mu jira mu gani waye zai faɗi yau tsakanin Betis ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Barca na buƙatar maki 3 domin ba da tazarar maki 6 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid salamar zuci. Wannan ka iya ba su karsashin lashe gasar cin kofin La Liga a wannan kakar. To amma fa da sauran kallo, ko da ya kasance an karkare wannan sati, a wasanni guda takwas takwas za su rage wa kowace ƙungiya. Real Madrid na da wasannin da su zama abin kallo, duba da cewa akwai El Clasico, haka zalika akwai wasa tsakanin su da Athletic Club. Idan kun tuna, a kashin farko doke Real Madrid suke a gasar cin kofin La Liga, sannan wasan ƙarshe zai kasance su da Real Sociedad, wanda suka yi 4-4 da su a Copa del Rey kafin Real Madrid ta samu dama ta tsallaka zuwa matakin final. Idan kun yi duba da Barcelona tana da wasa da Real Betis wanda za a doka yau, sannan akwai Leganes wanda suka yi musu ci ɗaya mai ban haushi a haɗuwar farko a gasar cin kofin La Liga, har gida suka doke Barcelona. A wannan lokacin Barcelona ce za ta je bakunci gidan Leganes. Sannan akwai wasan El Clasico wanda ka iya kasancewa wasan da zai yanke hukunci, har ma da wasan da su doka na ƙarshe su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club. A gasar cin kofin La Liga har yanzu da sauran kallo, za mu jira ido mu ga yadda za ta kai a tsakanin mabambantan ƙungiyoyi. Sai dai ko da ku manta, wasan da za a doka yau tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Betis wasa ne wanda zai kasance tsakanin ɗaukakakku 'yan Brazil guda biyu. Wani 'yan wasan nake batu? Bari ku gani. Daga ƙarshe sai mun haɗe a comment section wani batun.
Batun nawa zai kasance rigimar 'yan cikin gidan Brazil, Raphinha ko kuma Antony. Prime Raphinha da kuma Prime Antony. Antony tun da ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis babu lissafin faɗuwa. A wannan shekarar Barcelona tun da aka shigo ba su faɗi ba, za mu jira mu gani yadda za ta kaya tsakanin Betis da Barcelona, wannan zai zama abin kallo.
Sai mun haɗe a comment section. Lalle lalle akwai sauran ƙalubale a gasar cin kofin La Liga, amma wannan kyakkyawar dama ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wajen ba da tazarar maki 6 tsakanin ita da Real Madrid. Amma akwai wasanni da su zama abin kallo, wasanni masu hatsari daga ɓangaren Real Madrid da Barcelona, wanda kowa daga cikin su ka iya samun tuntuɓe kafin a ƙarƙare wasanni takwas takwas ɗin da su rage. Za dai mu jira mu gani yadda za ta kaya, wane ne zai tafi da La Liga a wannan kakar da muke ciki 2024-2025.